Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, abokanai, kowa da kowa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin rai da lafiya. A yau za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka fara sai da data da kati, za ka yi printing ɗin kati ka dinga saidawa. Duka wannan aikin za ka yi shi ne a cikin wayanka. Kafin mu wuce cikin wannan bidiyo namu, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin namu, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Mun gode sosai sosai. So bari mu shiga cikin bidiyo. So wannan shine platform ɗin. Platform ɗin nan wasu sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Wannan shine Dataway. Dataway kenan. Yanzu idan ka zo ka misali, alal misali, wannan nawa wallet ɗin ne, ba za ka iya ganin ba komai a cikinsa. Kuma before ka yi ga nan na funding ɗin wallet ɗin ma da komai da komai, za ka iya ganin ga 1,200 da naira 60. Su wallet ɗin ne za ka iya sai da data, za ka yi komai da komai. So misali, bari in nuna ma inda za ka sai da data. Idan ka zo nan inda aka sa buy data nan, bari ya wuce. So bayan ka zo ka inda aka sa buy data nan, to za ka zo ka nan inda aka sa select network, sai ka yi selecting ɗin network, alal misali MTN, sai ka zo ka nan. To kaga ga datan yanda farashin da za su baka. Kaga 1 gig za su baka shi a naira 240, shi kuma 2 gig za su baka shi a da abun nan. To again, ga shi nan da 5 gig da za su baka shi, shi ma 5 gig za su baka shi a 200, a 1,200. So za ka iya zaɓen kuma wane ne. Bari mu zaɓi 1 gig. Alal misali ka zaɓi 1 gig, so nan sai ka zo ka saka number wayan da za ka tura wannan datan. So ni yanzu ba datan zan tura ba, shi ya saka kawai ina nuna muku ne. Nan kuma inda aka saka kuɗi nan, za ka zo za ka ga nan pin loader. To a nan pin loader shine ake registration ɗin na yanda za ka yi printing kati, kuma za su baka wannan katin ne a farashin diloli, yanda za ka saida shi har za ka ba wa ma 'yan sari idan kana printing ɗin shi. So network error. Yauwa, gashi na buɗe pin loader data wire log out. Za ka sa email ɗinka da password ɗinka, sai ka zo ka kai get activated. Ni yanzu ba zan yi get activated ba, bari mu ƙara komawa form. So bayan sai da data da waya, idan ka yi wannan dama ana registering nashi ne 2,000. Kaga already ni na yi registering ne a ciki. Ka gani, already ni na yi registering a cikin abun nan, wannan platform ɗin, shi yasa kaga har na yi funding da komai da komai a ciki. Gashi nan da funding wannan MB na ne ma, na cire sauran ma. To da komai dai. So bari mun je mun nuna mana yadda za ka yi register. Da farko idan ka shigo a description na biyon wannan bidiyon, zan ajiye ma link ɗin inda za ka samu, da zaran ka taɓa shi zai kai ka inda za ka je ka yi register. To da farko za ka gan shi ne kamar haka. In ka gan shi kamar haka, to za ka gan shi kamar haka. Nan abin da ake buƙata kawai email ɗinka, email address ɗinka. Nan kuma phone number ka, phone number da kake so za ka register da shi. Nan kuma username ɗinka, full name kai, I mean full name ɗinka. Ni misali ga nawa. Nan kuma username ɗinka ake buƙata. So ni kaga already da yake na taɓa amfani. Nan kuma inda aka saka referral ɗin nan, your referral ɗin nan, ka bar shi a haka. Idan ba haka ba, gaskiya in ka yi register ma ba za su baka wannan kyautan ba. In baka gan shi a haka ba kuma, ka danna referral ɗin Garba Adamu ba space, to shine referral ɗin kenan. So bayan ka zo ka nan, za ka zaɓi payment method ne. In ka zaɓi online payment kamar haka, so wannan online payment ɗin za ka yi registering ne da katinka na banki, ma'ana ATM ɗinka. Za su cire kuɗin. Bari in je nuna mana yadda suke yake shi kuma. In ka danna I agree, sai ka danna subscribe ɗin nan, to direct za su ɗauke ka zuwa wani website da ake ce masa Botaweb, Flutterwave. Ka gani, Flutterwave ya zo shi. Daga Flutterwave ne za su nuna ma inda za ka saka pin na katinka. Ka gani, nan za ka saka pin na katinka ne, nan kuma za ka saka date of nan wajen pin na katinka, nan gurin kuma date of expiring, nan kuma a bayan katinka idan ka juya zaka ga nambobi guda uku. To sai ka sa shi. Bayan ka sa shi, sai ka danna pay ɗin nan. To da zaran ka danna payment ɗin nan, to kuɗin za su fita daga nan, za ka ga ya wuce successfully ba tare da wani matsala ba. To hanya ta biyu kuma ita ce, hanya ta biyu ita ce Hanya ta biyu ita ce kuma ta hanyar amfani da coupon. Bari ya wuce mu gani. Hanya ta biyu ita ce wajen amfani da coupon. Komai ma ya ruguje. Wajen amfani da coupon. So ka gani, bari mu gwada phone number, full name, username, referral already yana nan. To payment sai ka saka coupon code. So a nan za ka saka wasu coupon code ne wanda za ka siya. Shi ma idan ka muni magana ta WhatsApp, ga lamba na nan, in kai mun magana ta WhatsApp ko kuma ta waya, in ka turo mun kuɗi, so zan siya ma wannan coupon ɗin. 2K ne dama ka sani registration subscribing ɗin. To idan na siya maka wannan coupon ɗin, sai ka je ka, in ka zo ka sa wannan coupon ɗin a nan, to sai kai creating ɗin password ɗinka, zai wuce lafiya lau. Daga ya wuce kuma za ka ga inda za su ce ma kai creating pin guda huɗu. In kai creating ɗin pin guda huɗu, shikenan zai wuce lafiya lau, zai komo ma wannan dash, zai shigo ma wannan dashboard ɗin da na nuna maka da farko, bayan farkon shigowar mu nan kenan. Wannan dashboard ɗin, bari in shiga wannan dashboard ɗin, ka gani. So za ka zo ka gani same shi kamar haka. In ka danna pound wallet ɗin nan, to idan ka danna pound wallet ɗin nan, kai ba haka za su nuno maka ba, za su nuna maka inda za ka saka phone number ka ne. So wannan account number, daga zaran ka sa phone number ka, to za su tura ma wannan account number. To ta wannan account number ne za ka iya turo kuɗi ta zuwa cikin wannan account ɗinka na Dataway, sannan sai ka fara processing ɗin komai da komai. So mun gode, mun gode, mun gode sosai da sosai da sosai da sosai. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.